على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kawo mu wannan rana babba rana. Yanzu mai gabatarwa ya ce bare yanzu muka zauna, to gashi kuma yanzu Allah ya ja rayuwarmu mun kawo ga ya za mu ƙara zama, kuma duk akan abu ɗaya, shi ne babban littafi wanda ba kamar shi, Alƙur'anin Karim, la yamassuhu illa al-mutahharun. Mun gode Allah da ka sa muka zo wannan babban wuri, Kafin Soli, kwar gidan wannan unguwar, ya sunan da unguwar, Ƙofar Arewa, wanda ko da wani lokaci suna samun ci gaba. Ine ma shugabanmu, shugaban makarantun Madinatul Ahbab ɗin baki ɗaya na Najeriya, ko mu ce ma na duniya, barka da zuwa, shi ne a Sayyidi kai cewa Haruna Rashid, Allah ya jaddada mai rahama. Ina ƙara roƙo da Allah, kowa nan, kowa da kowa nan da nan da nan, kowa ya karanta Ƙul huwallahu da bismillah ga cewa Haruna Rashid uku uku.
Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi.
‘Yan uwana, kamar yadda kuka ji mun fara a cikin karatun nan namu, na daga girman sallah da hikimomin da Allah ya sa a cikin ta. Ya sa muke so mu taskira, wato tunatarwa da gargaɗi a bisa masu wasa da sallah. Da nau'o'in hukumarsa. Na daga cikin abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake faɗa cewa wailul musallin allazina hum an salatihim sahun. Ma'ana, wailu ta tabbata ga masu sallah, su da waɗanda suke rafkana daga barin yin sallah a cikin lokacinsu. Malamai sun yi bayanin cewa shi walidin nan wani kwazazzaban rami ne a cikin wutar jahannama. An ce da za a jefa dukkan duwatsu manya-manya na duniya a cikinta, da sun narke saboda zafinta. To sai Allah ya ce ita ce makome mai wulaƙanta sallah. A nan ba wai wanda baya yin ta ba ba. A'a, ana magana kan wanda yana yin ta amma ta sai lokacin da ya ga damar yi. To ina kuma ga wanda baya yin ta kenan? Kamar dai yadda yake afkuwa a yanzu, za a ga samari suna ji ana kiran sallah, amma wasu wasanni ko kuma suna zanne kawai, ba za su yi mata su yi ta ba. Wannan ya uwa ba ƙaramin bala'i na, Allah ya kiyaye mu. Ko manzon Allah mai tsira da amincin Allah yana cewa sallah ita ce farkon abin da za a fara yi wa bawa hisabi da ita. Idan aka sami da ta cika da ruku'anta da sujjadinta da dumaniya da cikakken sarki, kuma a cikin lokaci da kuma jam'i, manzon Allah ya ce sai a karɓi sallah tare da sauran ayyukansa, ba sai ma an duba sauran ayyukansa ba. Idan kuwa aka sami yartayayya daga abin da aka faɗa, sai a maida masa ba tare da an duba sauran ayyukansa ba komai kyansa kuwa, sai kawai a ja shi zuwa wuta, wa iyaz billah. Ko manzon Allah ya faɗa ga Abu Hurairah, ya da Allah tabbata a gare shi, cewa ya kai Abu Hurairah, ka hori iyalanka da sallah, cewa Allah zai zo maka da arziki ta inda baka zata ba. To kun gaje idan neman arziki ne zai hana ka daga yin sallah a cikin lokaci, to ga abin da manzon Allah ya gaya wa Abu Hurairah a bisa wannan.
Kuma Ubangiji tabaraka ta'ala da kansa yana cewa ka hori iyalanka da sallah, ka haƙuri a kanta, ba za mu tambaye ka arziki ba a ranar alkiyama. Allah ya ce mu ke azurta ka. Izan to kun ga kenan idan mutum yana son wani arziki ne, to na gare shi kula da sallah a cikin lokacinta. Kuma manzo Allah mai tsira da amincin Allah yana cewa Ubangiji bai faranta komai a bisa bayinsa ba bayan tauhidi mafi soyuwa gare shi daga sallah, domin da akwai wani abu mafi soyuwa gare shi daga gare ta, da sai mala'iku su ringa yi wa Allah ibada da shi. To mala'iku kuwa suna ibada ga Allah ne da sallah, domin daga cikinsu akwai wanda ibadarsa ruku'u ne da mai sujjada da na tsaye da na zaune. Saboda haka jama'a, girman sallah ba kankane bane, a kula da shi. Kuma annabi yana cewa salloli guda biyar Allah ya faranta su ne a bisa bayinsa, wanda ya bayar da su a cikin lokacinsu za su zama haske gare shi da hujja a ranar alkiyama. Wanda ya tozarta su za a tashe shi da Fir'auna da Hamana, wanda shi Fir'auna da wazirinsa Hamana kowa ya san matsayinsa a cikin kafirci, amma manzon Allah ya ce zai tashi mai barin sallah a tare da su saboda mugun aikinsa. Allah ya kiyaye.
Kai malamai, ku dakata, waɗannan narkoki da kuke faɗi a bisa mai barin sallah. Ina ce banda irin mu yara mata da wuce shekara 25 ba ko? Domin ni fa gargaɗin nan naku ya tsorata ni da gaske.
A ai.
Ko gara da kai tambaya yadda abin yake, dukkan hukunce-hukuncen addinin Musulunci suna hawa kan mutum ne, wato su wajaba kansa da zarar ya balaga, namiji ko mace. Ita ko balagan nan tana da alamomi, na daga cikinsu bayyanar gashin hamata da nana ga namiji ko mace, ko yin mafarki ga namiji ko mace, ko fara yin jinin haila ga mace, ko samun ciki, ko kuma cikar shekara 15 da haihuwa. Duk wa'annan kaɗan kenan daga alamomin balaga, wanda da zarar mutum ya ga ɗayansu, to duk hukunce-hukuncen addinin Musulunci sun wajaba kansa ne baki ɗaya. Kuma dukkan abin da aka haramta wa musulmi ya haramta gare shi daga rannan, domin kafin balagarsa duk wani abu da ya na daga ayyukan lada ko na zunubi ana rubuta shi ne a cikin littafin iyayensa. Amma da ya balagan nan, to fa duk abin da ya yi a bisa kansa ne na daga sabo ko alkhairi. Ina fatar kin fahimta. Ai ko lalle yanzu na fahimta, ashe da shirme nake yi. To amma dai kamar mu yara mata, sallah ba ta wajaba gare mu sai mun yi aure mun je gidajen mazajen mu ko?
Wa ya gaya maki haka?
Kakata ce na ji tana faɗa.
A'a, baki ji daidai ba. Ki je ki ƙara tambaya. Ai yadda kika ji an yi maki bayani cewa da zarar mutum ya balaga hukunce-hukuncen addinin Musulunci duk sun hau kansa. To haka duk abin da yake a bisa namiji da mace, babu inda aka ce ita mace sai ta yi aure, babu.
To ai malama, sai ki saurara haka da bayanin hukuncin mai barin sallah, saboda na ga lokaci ya ƙure. Gashi kuma za mu faɗi falalar yin sallah a cikin lokaci. Yana da falalar yin sallah da bayar da ita a cikin lokacinta da kuma jama'a. Faɗin manzon Allah mai tsira da amincin Allah cewa sallah a cikin jam'i ta fifici sallar mutum ɗaya da daraja 25, a wata ruwayar 27. To kun ga ashe mutum ya sallah a cikin jam'i shi ya fi daga ya sallar shi kaɗai, saboda wannan hadisi. Domin wanda ya sallah shi ɗaya, an ce idan ya sallar ta karɓu ne, ya yi ta da cikakkar nutsuwa da ruku'u da sujjada, za a ba shi lada ɗaya tal. In ko bata karɓu ba, ba za a ba shi lada ko ɗaya ba, sai ma dai a naɗe ta a jefe shi da kayan shi a bisa goshinsa. Manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya ce, idan ku ga mutum yana sabawa da masallaci, ku shaida gare shi da imani.
Manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya ce, shin bana shiryar da ku ba a bisa abin da Allah yake shafa kurakurai da shi, yake kuma ɗaukaka daraja da shi? Sai sahabbai suka ce, ba mu labari ya manzo Allah. Sai ya ce, maimaita alwala a lokacin yin ta, da yawan tafiye zuwa masallaci, da sauraron sallah bayan sallah. Wannan shine rubaɗi ya maimaita haka sau uku. Manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya ce, wanda ya sammako zuwa masallaci kuma yake yammanta, annan mai tsira da amincin Allah zai tattala masa gara a cikin aljanna duk lokacin da ya sammako kuma yammanta. Annan mai tsira da amincin Allah ya faɗa cewa dangane da girman sallar isha da matsayinta, cewa wanda ya sallaci sallar isha a cikin jami'i, cewa shi kamar ya tsaye rabin dare ne da ibada, wanda ko ya sallaci sallar asuba a cikin jami'i, shi kuma kamar ya tsaye dare ne dukansa. Manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya faɗa cewa